Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Cin amanar ruhi kashi na 11. Mun kasance ma'aurata a ƙarƙashin inuwa aure ingantacce ni da Anwar. Idan aka kira aurenmu da auren soyayya ba a yi laifi ba. Duk da auren ya kasance tamkar haɗi ne daga iyayenmu mata. Amma duk wasu ƙa'idoji akan aurena Anwar ya cika su. Duk da cewa mun samu ƙalubale daga wasu mutanen, musamman da ya kasance cewa shi ɗin tauraro ne a duniyar shahara. Idan na ce haka kuwa, ina nufin shi Anwar sananne ne a idon duniya saboda kasancewarsa ɗan fim. Tun kafin na shiga gidan Anwar a matsayin matarsa, ganin farko da na yi masa, na ji duk duniya babu namijin da nake so ka masa. Shi ma aka katari na yi masa a matsayin kalan matar da yake so ya aura. Ma'ana, ya yadda ya amince da tarbiyyata da ingancin halayena. Anwar ya karanci halayen mata da yanayinsu saboda ya saba mu'amala da su, kuma yana da yawan farin jini a wajen al'umma da sace zukatan 'yan mata. Saboda shi ɗin ya kasance tauraro ne. Duk da hakan ban sha wahala da 'yan matansa ba, wato waɗanda suke masifar sansa, saboda ya nuna duniya cewa ni ce tauraruwarsa. Ya nuna min soyayya fiye da kima, ya ƙaunace ni a rayuwa matuƙa. Bayan zuwan Anwar wajena sau ɗaya, da ya tashi dawowa sun zo wajena ne su biyar, da shi da Shamsuddin, Hayatuddin, Adam da kuma Mukutar. Ya gabatar min da su a matsayin 'yan uwansa na amana kuma, saboda amincin da yake tsakaninsu. Zan iya rantsuwa da cewa ban taɓa ganin aminai da suka shaƙu da juna kamar su ba. Suna tsananin son junansu sosai da sosai, ga ƙaunar juna fiye da inda ba kwa zato. Duk ƙaunar da Anwar yake musu sun fi nuna soyayyarsu a kansa. Suna son Anwar so mai ɗimbin yawa. A dalilin yawan zuwan su gona tare da shi muka yi sabo da su sosai. Ko Anwar ya tafi location wani zubin idan za su yi shooting ɗin fim, sukan zo su taya ni hira. Ni ce na maiwa Shamsuddin suna Dini A. Haka nan na maiwa Hayatuddin suna Dini B. Dab da bikinmu, Anwar ya samu haɗari ta hanyar dawowarsa daga Abuja zuwa Kano bayan sun gama ɗaukar wani sabon fim ɗin da za su yi. Ba ƙaramin gigicewa ne ba da labarin ya iske ni. Lokacin da muka iske shi a asibiti, kuka na dinga yi saboda halin da na ga Anwar ɗin a ciki. Sai muka zama babu mai lallashin wani a tsakanina da abokansa, ni kuka, su ma kuka. Sanda Anwar ya dawo cikin hayyacinsa, ya ga ina kuka a gaban kowa kuma, nan ya kamo hannayena ya damƙe a cikin nasa. Cikin wahalar ciwo ya zuba min idanunsa ya ce min, ki daina kuka Halima, domin na fi jin zafin kukanki fiye da ciwon da ke jikina. Wannan magana tashi ta daɗa tabbatar min da irin yawan soyayya ta da ke cikin zuciyarsa. A sanadiyar wannan hatsari ne Anwar ya kamu da wata lalura wadda babu wanda ya santa sai mahaifiyarsa. Ta fawwala wa Allah komai akan yi mata zaɓi na gari a cikin rayuwarta. Mahaifin Anwar ya rasu ya bar Hajiya da cikin Anwar. Har zuwa lokacin da ta haife shi ta ci gaba da renon ɗan nata da kulawa da shi. Ta yi masa duk wani gata da uwa za ta yi wa ɗanta. Ta sa shi a makaranta tsadaddiya inda a nan ya haɗu da manyan aminansa guda huɗu tun a primary school. A nan ne suka zama tamkar jini ɗaya, ko ina kwatancen amintakarsa ake yi. Secondary school ma tare suka yi har zuwa jami'a inda kowa ya karanci abin da yake so. Bayan sun kammala ne Anwar ya nuna sha'awarsa akan shiga harkar industry domin ya zama ɗan fim. Saboda ƙaunar da Hajiya take masa sai bata hana shi ba. Ta amince masa, nan da nan kuma ya shiga harkar, kuma ya faɗa ciki da ƙafar dama. Nan da nan ya suna ya zama fitaccen jarumin da ake zancensa a ko'ina. Ɗaukaka ta zo wa Anwar a lokacin da bai tsammani ba. Aka yi dace Anwar ɗin kyakkyawan saurayi ne mai sace zukatan 'yan mata kuma. Domin hatta maza Anwar yana da farin jini a wajensu sosai. Aka dinga rububinsa, kowane director da producers ba su da buri illa su yi aiki da Anwar babban jarumi. To har zuwa wannan lokacin yana tare da abokansa duk da ba sana'arsa ɗaya ba, amma kullum suna haɗuwa don har barin nasu aikin suke yi su raka shi location. Idan kuma tafiya ta taso masa don zuwa wani garin, ba sa rabuwa da yin waya a tsakaninsu. Ni kaina ina mamakin abotarsu wadda ta kasance mai girman gaske. Domin zan iya ce muku an yi bikina da Anwar cikin yanayi na farin ciki bayan samun sauƙinsa da wata 6. An yi biki na gani na faɗa wanda labarin bikin ya zaga ko'ina a ƙasa baki ɗaya. Da yake tauraro ne shi, wato superstar, na ga mutane da dama waɗanda ban taɓa tunanin zan gansu a rayuwata ba da idanuna. Hotunan bikinmu sun zaga jaridu da gidajen talabijin a faɗin ƙasarmu domin ba ma iya garinmu kaɗai ba. Abokansa sun yi rawar gani a wannan bikin sosai. Kowa na farin ciki, musamman mahaifiyarsa, yayin da 'yan matan da ke son sa suka shiga halin ƙunci da kukan zuci. Domin A fili sun nuna tsananin ƙiyayyarsu. Ni ko ban damu da su ba saboda ba sa gabana. Sannan kuma Anwar ɗin ya nuna cewa ni ce tauraruwarsa a faɗin duniya baki ɗaya. Dukkaninku a nan zan iya cewa kun san kamannina, ko da wasunku ba su san 'yan matanci na ba, to wasu sun sani. Kuma na tabbata kun san cewa ko a zamanin da ina budurwa ni ɗin ba wata fitacciyar kyakkyawa ba ce. Amma duk da hakan Anwar ya zaɓi na kasance matarsa, ya bar dubun dubata kyawawan 'yan mata na gani na faɗa masu son sa tamkar su mutu. Anwar mutum ne na gari wanda ban hangi wani aibu a tare da shi ba tun a lokacin baya. Hakanan ya nuna min soyayya wadda ba ta da iyaka, ya mai da ni sarauniya gimbiya a cikin 'yan uwana mata. Idan na ce zan baku labarin irin daddaɗan zaman da ya fara wanzuwa a tsakanin mutum a ranar da aka kai ni gidan Anwar, to zan kwana ina yi, domin ni dai na san cewa kafin a samu miji da mata da suka samu kansu cikin rayuwa ingantacciya irin tamu, to za a jima. Dalilin faɗar haka kuwa shine wata irin kulawa da soyayya da Anwar yake bani mai girma ce wadda ba zan iya faɗa ba, domin baya son rabuwa da ni ko na ƙaramin lokaci, baya son damuwata, baya son ɓacin raina, yana kulawa da ni fiye da kansa. Komai ya gani siya min yake, duk abin da ya gani ya ce wannan na madan ne. Rayuwar aurena ta kasance mai daɗi da matuƙar kwanciya hankali. Yadda Anwar ke bala'in sona, haka ni ma nake matuƙar ƙauna da kishinsa matuƙa da gaske. A dalilin kishin da nake nunawa akan 'yan matansa, hakan ya sa ya fara baya-baya da harkar fim. A lokacin da kuma ɗaukaka take ƙara zuwar masa ta ko'ina. Koyaushe kiransa ake yi ya zo za a yi sabon fim da shi. Amma komai kuɗin da zai samu, idan ya ga na ɓata rai bana so, to yakan haƙura da zuwa. Kullum yakan ce ya fi son farin ciki na fiye da komai a rayuwarsa. Abokansa kuwa kullum muna tare da su, kusan kullum suna zuwa gidanmu, a nan ma suke cin abinci wata rana. Saboda yawan aikin da nake yi da hidimar abokansa, sai Anwar ya ce zai samo min mai aiki. Ni kuma na ce masa ya bari zan kawo ya aiki da kaina, saboda bana son ya kawo min wadda za ta dinga kalle min shi. Saboda Anwar wani irin mutum ne mai jan hankalin mata. Ga Asiya ga Hajiyata, idan ba su manta ba, ni ce da kaina na yi wa Hajiyata waya akan ta daure ta bar mana Hasiya domin ta dawo gidana da zama don ta dinga taya na aiki. To Hajiya ta so ta yi gardama, amma ne ta nace har ta amince min. Nan dai na dinga murna saboda yarjewa Hajiyata. Asiya ta taso a cikin gidanmu ba uwa ba uba, iyayenta su ne asalin masu aikin gidanmu. Mamanta tana yi wa Hajiya aiki, babanta kuma shi ne yake gadin gidanmu. A cikin gidanmu aka haifi Asiya, wadda na girme ta da shekaru 2 kacal. Kusan tare muka taso, duk da na girme mata. A gidanmu aka saka ta a makaranta ana kai mu tare. Mahaifina bai taɓa bambanta mu ba, kasancewarsa mutumin arziki. Lokacin da mahaifina ya rasu, iyayen Hasiya sun so barin gidanmu saboda ganin mai gidan ya rasu. Amma Hajiyata ta hana su yin hakan, domin ta hana su tafiya tilas kuma suka ci gaba da zama tare da mu. Ni dai tun tasowata na ga iyayen Asiya a cikin gidanmu, ban san asalinsu ba, sai dai bayan shekaru sukan je ganin gida can ƙauyensu. Akwai lokacin da suka shirya tafiya ƙauye don ganin gida. A lokacin muna jarabawa a makaranta. Tilas ba don sun so ba suka bar Asiya saboda makaranta. Nan muka yi sallama da juna, wata irin sallama mai karya zuciya, saboda nasiha da mahaifin Asiya ya dinga mata akan ta mana biyayya duk abin da muke so ta mana. Haka Asiya ta dinga kuka har suka tafi kamar dai ta san ba za su dawo ba. Labari ne ya iske mana rasuwar mahaifan Asiya dukansu akan hanyar su ta tafiya saboda hatsarin da suka yi a motar da suka hau. Mutuwar da ta kasance mafi ɗaukacin tashin hankali a wajen Asiya kenan. Ganin ba ta da kowa sai mu, bata san danginta ba, bata san asalinta ba. So ɗaya tak ta taɓa zuwa can ƙauyensu, a lokacin kuma tana yarinya ba ta da wayo sanda aka je da ita. Duk zuwan da iyayenta za su yi, akan samu matsalar da take bullowa ta rashin zuwa da Asiya. Ita kanta Hajiyata bata san garinsu ba, mahaifina ne kaɗai ya taɓa zuwa a lokacin yana raye, kuma daman shi ne ya kawo mahaifin Asiya gidanmu domin su zauna. Haɗuwarsu da su kuma ta samo asali ne a kasuwa, inda ya ga mahaifin Asiya da mahaifiyarta suna neman taimako na wajen zama. To shi ne fa ya ɗauko su ya kawo su gidanmu, a nan kuma ya ba su masauki. To a lokacin duniya na kwance, akwai yadda da aminci, ba irin yanzu da komai ya lalace ba. Asiya dai ta ci gaba da zama a gidanmu cikin kulawa, amma kullum sai ta yi kuka na rashin iyayenta. Ni da Hajiyata kullum muna tausarta da bata baki, har zuwa kuma lokacin girmanmu babu wanda ya taɓa fitowa ko ya zo ya ce shi dangin Asiya ne. Tana zaune kawai tare da mu a matsayin mu ne danginta. Bayan girmanmu da kammala karatunmu, mun yi samari da yawa, amma duk masu son Asiya, duk wanda ya bincike gano ba a san asalinta ba sai ya gudu. Fafur kowane saurayi ya guji Asiya. Ga ta dai kyakkyawa, amma ta rasa mijin aure.
Har zuwa lokacin da ne dace da samun Anwar kuma muka yi aure, wato muka auri juna ni da shi. Ganin haka Asiya ta ce ta haƙura da aure gaba ɗaya a rayuwarta, ta san ko ta yi wata rana sai an goranta mata rashin asali. Wannan ne yasa Asiya ba ta yi aure ba, ta ci gaba da zama a wajen Hajiyata. Da na ga ina buƙatar mai taya na aiki, sai na roƙi Hajiya akan ta bani Asiya saboda na yarda da ita, na san za ta zauna da ni da zuciya ɗaya ba tare da an samu wata matsala ba, kuma za ta yi min dukkanin abin da nake so. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, Asiya ta dawo gidana domin ta fara zama da muni da mijina. Ummi ta sauke ajiyar zuciya, hawaye na kwaranya akan fuskarta yayin da take kallon Asiya cikin raunin zuciya. Ita ma Asiyar kuka take yi yayin da kowa ya zuba wa Ummi idanu. A hankali ta girgiza kanta sannan ta ɗora da cewa, ba zan iya cewa komai akan zamana da Asiya ba sai san barka. Ladabi da biyayya tana min iyayenta ni da mijina. Ban san komai na game da ɓacin rai ba ta ɓangaren Asiya ko kuma mijina. Domin zan iya ce muku komai zamzam sai san barka. Asiya ba ta bari na in yi aiki ko kaɗan a gidan nan, komai ita take yi. Sosai nake tausaya mata akan rashin masoya da ba ta da su. Takan ce min, Anta Halima, kada ki damu, wata rana sai labari. Ban damu da na aure ba, duk da babbar sunna ce daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma tunda ban samu damar yi ba, na haƙura, ƙila tawa ƙaddara kenan, na rasa iyayena ma, na haƙura, balantana kuma wani aure? Idan ta faɗi hakan, takan bani tausayi matuƙa na ce mata, yanzu Asiya haka zaki zauna kenan ba tare da aure ba? Ni dai ina miki fatan Allah ya baki miji ki aure kamar kowace mace. Ta yi murmushi idanunta na cikowa da ƙwalla kana ta ce, ban ɗora wa zuciyata damuwa ba, anti, ya kamata ki fahimta. Idan hakan shine ƙaddarata, to na karɓe ta da hannuwa biyu, na kuma gode wa Ubangiji na a bisa ni'imominsa da ya wadata ni da su. Ban rasa ci da sha da wajen kwana ba anti. Haka nan Allah ya wadata ni da lafiya, sannan ya min babban ni'ima na kasancewa ta musulma. Wannan kaɗai idan na tuna nakan gode wa Allah na anti. Domin wasu da yawa a rayuwa ba su samu rabin ni'imar da Allah ya min ba ko kwatankwacinta. Aure kawai na rasa, kuma shi ma na san Ubangiji na bai manta da ni ba. Kina da tauhidi Asiya. Abinda na ce mata kenan ina kallonta da tausayawa. Ke kuma kina da kyautatawa anti. Ta mayan min da wannan amsar cike da murmushi akan fuskarta, tana wasa da yatsunta. Ire-iren waɗannan maganganun sun sha faruwa a tsakanin ni da ita babu adadi. Asiya ta kasance mai yawan godiya ga Sarki Allah a dukkanin al'amuranta na rayuwa. Mai haƙuri ce da duk wani hali da ta tsinci kanta a ciki na damuwa ko kuma akasin haka. Ta fawwala wa Allah komai akan yi mata zaɓi na gari a cikin rayuwarta. Gaskiyar magana ina ƙauna Asiya, ƙauna kuma mai girma wadda ta zagaye cikin jinin jikina. Domin tamkar jini na haka nake jinta a cikin zuciyata. Ba ni da abokiyar shawara sama da ita a rayuwata. Duk soyayya da ke tsakanina da mijina, amma bai san wasu sirrikan nawa ba, saɓanin Asiya, ta san komai nawa. Duk wata shawara da ita nake yi, duk wani abu da ya same ni sai ta sani, duk wani abu na daɗi ko akasin haka da ita nake tattaunawa, mu haƙa mu binne ba tare da kowa ya sani ba. Shekara ɗaya da aurena da Anwar, amma ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Zan iya ce muku Anwar ya damu sosai da hakan, duk da kasancewar baya nuna min a fuskarsa, amma tuni na gano yana tsananin son haihuwa. Ni kaina ina so sosai domin kullum addu'a ta kenan Allah ya bani haihuwa. Asiya ke bani baki sosai akan na yi haƙuri komai da lokacinsa. Muna cikin wannan halin na rashin haihuwa, Hajiya Anwar ta kwanta rashin lafiya. Bata yadda an kai ta asibiti ba, sai dai likita ya zo gida ya duba ta. Wata rana da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba, ranar da komai na silar buɗewar fejin ƙaddarata suka wanzu a doron duniya. Ranar da Hajiya Anwar ta koma ga Ubangijinta da la'asar sakaliya ranar Alhamis. Zan iya cewa a lokacin ƙarfe 10 na safe ne, sanda na samu kiran Hajiyar. Kira ne na gaggawa wanda ya saka ni cikin mamaki da shakku, domin tunda muke bata taɓa man irinsa ba. Nan muka kulle a ɗaki daga ni sai ita ko Anwar babu a wannan lokacin. Ba kowa ya buƙaci hakan a wannan lokacin ba kuma sai Hajiyar. Ta yi min batutuwa da yawa akan Anwar da lalura da take damunsa, wanda tunda aka sanar mata bata ƙara samun walwala a cikin zuciyarta ba. Tana kuka take roƙona akan ne mata alfarma zama da Anwar zama na har abada, kada na guje shi akan wannan lalura tasa, domin ba shi da kowa wanda zai dube shi face ni. Ta jaddada min yawan ƙauna da soyayya da Anwar yake min. Ta roƙe ni akan duk yadda zan yi na yi mai yiwuwa wajen ganin na ɓoye wa Anwar lalurar da yake ɗauke da ita, domin ba ta son ya sani. A ganinta sanin nasa zai iya gigita duniyarsa da rayuwarsa. Yadda Hajiya ke kuka haka nake kuka matsananci na tausayawa kanmu ni da Anwar. Domin duk wani yanayi da zai shiga tamkar ni ce a ciki, kasancewa ba shi da makusanci kamar ni a duniya banda mahaifiyarsa. Na yi kuka da yawa a bisa ƙaddarar Anwar, kuma a take na ɗaukar wa Hajiya alƙawari akan yadda da dukkan abin da na ji daga gare ta. Ban san yawan godiya da addu'ar da na samu daga bakin Hajiya ba. Ni dai na san ta riƙe hannuwana ta sa min albarka mai yawa tana kuka a lokacin. Bayan wannan sirri da muka yi da Hajiya, awa 2 a tsakani jikinta ya rikice. A lokacin da likita kuma ya zo, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ana shirin tafiya da ita asibiti ne rai ya halinsa. Tana jikin Anwar a kwance kuma tana riƙe da hannuna da na Anwar a nata hannun. Baki na ya kaɗan wajen furta yawan tashin hankalin da muka samu kanmu a ciki, musamman Anwar. Domin zan iya tunawa a lokacin nan na sha wahala sosai kafin dukan mutuwa Hajiya ya saki Anwar. Tamkar wani jinjiri haka ya koma mani wajen rauni da yawan kuka. Babu abin da nake tunawa sai magana ta da Hajiya. Ashe Hajiyar mutuwa za ta yi, shi yasa ta yi min maganganu da yawa a ranar kamar ta san ba za mu ƙara ganawa ba. Idan na tuna hakan, nakan yi kuka sosai, kuka kuma mai yawa matuƙa. Abin duniya ya dame ni, na rasa da wa zan tattauna maganar tunda ba halin in yi ta da Anwar. Sai kawai zuciyata ta zaɓan min Asiya a matsayin wadda zan dinga tattauna sirrina da ita. Na yarda da Asiya a ɓangaren riƙon amana, gagar bado ce a wannan fannin, shi yasa na zaɓe ta a matsayin amana ta. Na faɗa mata maganar ne cikin kuka da rashin sanin abin yi, bayan na tabbatar Anwar baya gidan a wannan ranar. Lokacin Hajiya ta yi wata 4 da rasuwa, kuma da taimakon Allah da yawan addu'ar da nake wa Anwar ya fara samun sauƙin raɗaɗin mutuwar a zuciyarsa. Asiya ma ta yi kuka sosai jin bayani na, kuma ta yi matuƙar tausaya min ni da mijina Anwar. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bani shawara mai amfani da lallashin zuciyata. Ta ce min in ci gaba da addu'a, Allah na tare da mu, kuma ita ma za ta dage wajen taya mu da addu'ar. Na samu sauƙin damuwata sosai dalilin tattauna maganar da Asiya, kuma na ɗauki shawararta wajen sake dagewa da addu'a akan al'amarin. Shekara 2 cif kenan da aurenmu da shi. Wata rana muna kwance ni da Anwar ɗin yake ce min, ki shirya gobe za mu je asibiti. Na tambaye shi me za mu je asibiti, amma sai ya ce mini haihuwa nake so Halima. Shekaru 2 da auren mu shiru ba mu samu haihuwa ba. Jiya muke tattauna maganar nan da sa Hayatuddin. Sun ce ya kamata mu je asibiti a bincika ko akwai wata matsala. Tun kafin ma ya gama maganar gabana yake faɗuwa. Nan take na rintse idanuna ina sauke ajiyar zuciya. Duk da faduwar gaba da na samu kaina a ciki, na yi matuƙar mazewa ban nuna ba. Duk kuma yadda na bullo wa Anwar akan mu haƙura da zuwa asibiti mu zuba sarauta Allah idanu, amma yaƙi ya dage akan gara mu je asibiti, in ma akwai matsala to gara a tare ta akan lokaci, kuma idan ba mu je ba abokansa za su ɗauka bai ji shawararsu ba. A daren bayan ya yi bacci na zame jikina a nasa, na fita zuwa ɗakin Asiya. Tana bacci na tashe ta, nan take na fashe mata da kuka ina zayyana mata abin da ya faru. A nan take ita ma ta tagumi tana saurare na har na kammala, daga nan ta sa hannayenta ta share min hawaye. Nan dai ta dinga bani haƙuri da cewa na yadda kawai mu je asibitin, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Ta bani haƙuri da cewar na yadda kawai mu je, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Kawai dai na dage da addu'a domin ita ce maganin duk wata damuwa. Ta bani shawarar raya dare da salloli domin neman dacewa, kuma ta tabbatar min da za ta taya ni ita ma. Na samu farin ciki matuƙa da jin kalaman Asiya, kuma take na samu ƙwarin gwiwa da samun sauƙi a zuciyata, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Mun kasance gaban likita ni da Anwar a safiyar washegarin ranar. Dr. Maude wanda ƙwararren likita ne da Adam ya haɗa Anwar da shi. Adam ya yi wa Anwar tabbaci akan Dr. Maude ya san aikinsa saboda ya yi ayyuka da yawa a faɗin ƙasar kuma an yaba wa aikin nasa. Wannan yabawa ce ta ba wa Anwar ƙwarin gwiwa na zuwan wajen likita. A nan take muka gurfana a gabansa. Nan dai ni tsuru-tsuru a yayin da Anwar yake karanto wa Dr. Maude matsalar da muke ciki cikin kuma damuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba Dr. Maude yana kammala sauraron sa ya ce, ba wani abu ba ne sabo, zan muku wasu gwaje-gwaje domin a gano daga inda matsala take. Da zarar kuma na gano zan ba ku magunguna, wato akwai magunguna da za mu ɗora ku a kai wanda yake daidai da matsalar ku kuma za a samu waraka insha Allahu. Anwar ya ji daɗi sosai, nan take wa likita kyautar kuɗaɗe masu yawa, sannan muka yi sallama akan gobe za mu dawo domin yin gwajin. Idan na ce muku na yi bacci a wannan daren na yi ƙarya. Zuciyata cike take da fargaba da tsoron abin da zai je ya zo bayan gwajin. Matuƙar tausayin Anwar nake ji, na rasa ta inda zan bullo masa wajen ganin ba a wannan gwajin ba.
A ranar.